Sai na ce mishi, "Kai, me yasa kwanan nan in ka zo sai ka dinga zama a ƙasa?" Sai ya ce, "Ai ni na ƙasa ne." Ya ce min, "Ai ni na ƙasa ne." Sai su ma sai suka ƙi zama. Sai suka ce su ma a ƙasa za su zauna, ai su ma na ƙasa ne. To abin shi ne ya tsaya min, ni ban taɓa ma kawowa ashe shi ma na ƙasan ne da gaske ba.
Zance na da shi na ƙarshe shi ne na gaishe, na mishi addu'a. Na ce, "Ɗan Hajiya Salamatu da Hajiya Safiya, Allah ya kare min kai gaban ka da bayan ka." Ya juyo ya kalle ni ya yi dariya. Daga nan ban ƙara ganin sa ba sai na wasa da.
To waɗannan iyayen mata da kuka suna kuka suna bayyana yadda suka rabu ne da marigayi El Mu'az. Ta farko wadda ta fara magana ita mahaifiyar shi ce, kuma ita ɗayar abokiyar zaman mahaifiyar ne. Sun bayyana yadda yake kyautata musu da kuma alhininsu da suka nuna da kuma yi mai addu'ar samun fatan rahama.
Amma sai a mashi addu'a da kuma wasu halayen shi da ba za a manta da su ba, wanda mutane za su gani su mashi addu'a.
Akwai wayanda za su yi bayani da yawa, ni ba abin da zan iya cewa, don abin da yake mun ba zan iya kimanta shi ba, ba zan iya kimantawa ba gaskiya.
Amma mama, wani abu ne kuka yi da shi na ƙarshe wanda ya barki?
Ni abin da muka yi da shi na ƙarshe kawai dai da ya zo ana jibi ne zai rasu, ya zo da wasu 'yan ma'aikatan banki, suka zo su biyu, su uku, ya kwaso su ya ce, "Wa'annan ƙannena ne, Hajiya sun ce za su zo su gaishe ki." Sai na ce, "To, na gode." Da suka zo, da ya zo sai ya zauna a ƙasa. Sai na ce mishi, "Kai, me yasa kwanan nan in ka zo sai ka dinga zama a ƙasa?" Sai ya ce, "Ai ni na ƙasa ne." Ya ce min, "Ai ni na ƙasa ne." Sai su ma sai suka ƙi zama. Sai suka ce su ma a ƙasa za su zauna, ai su ma na ƙasa ne. To abin shi ne ya tsaya min, ni ban taɓa ma kawowa ashe shi ma na ƙasan ne da gaske ba. Wallahi shi ne na ƙarshe, ƙarshen gani na da shi kenan. Ƙarshen gani na da shi kenan.
Sai dai kawai aka kawo mun gawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Suna na Hajiya Salamatu. Wasu ɗani. Ta daɗe da amana, ya riƙe da amana. Tun da mahaifinsu ya mutu yake riƙe da ni. Har ai kwanan ya zo ya tafi ya bani. Zance na da shi na ƙarshe shi ne na gaishe, na mishi addu'a. Na ce, "Ɗan Hajiya Salamatu da Hajiya Safiya, Allah ya kare min kai gaban ka da bayan ka." Ya juyo ya kalle ni ya yi dariya. Daga nan ban ƙara ganin sa ba sai na wasa da.
Kamar an ga kina kuka, wani abu ne kike tunawa da shi na halayen shi masu kyau wanda har ya saka ki kuka kuma za ki ci gaba da mishi addu'a?
Mu'azu ya ci da ni, ya sha da ni, ya riƙe min ‘ya'ya na marayu guda huɗu, ya aure min da ‘ya'yata, ya zame da ni uwarsa, wanda ba zan taɓa mantawa ba har abada. Komai na gaya masa zai ji kamar ni na haife shi. Muna da kyakkyawar alaƙa da shi, Allah ya yafe mishi. Allah ya sa can tafi nan, Annabi ya san da zuwansa, Allah ya karɓi baƙuncinsa, Allah ya ji ƙanshi da rahama. Ya san ni uwarsa ce. Kullum yana min biyayya, da abu da na gaya Mu'azu sai dai Allah in bai ba shi ikon yayi ba zai yi, ko ni ko ƴan uwansa. Insha Allah. Allah ya yafe mishi, Allah ya ji ƙanshi da rahama, Allah ya sa ya huta, Annabi ya san da zuwansa, Allah ya sa, Allah ya ba shi kyakkyawan masauki alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kawo mana ɗaukinsa, Allah ya kawo mana ɗaukinsa. Ba za mu taɓa kamar shi ba har abada. Babban bango wallahi ya faɗa a gidan nan. Ku taya mu da addu'ar zumunci. Zumunci ya faɗi. Zumunci ya faɗi, ya riƙe min ƴaƴana babban.
A mishi addu'a. Shi ne na nawa?
To Allah Ubangiji ya gafarta wa El Mu'az. A wajen bikin Auta Waziri ne dai El Mu'az ɗin ya gamu da ajalinsa a lokacin da ake ƙwallon amarya da ango. Wani dalili ya sa aka ɗaga hidimomi da dama na wannan biki na Auta Waziri. Amma dai aka ƙarasa wannan biki na Auta Waziri da ɗan abubuwan da ba a rasawa na ɗan hidimomi wanda a sa maka dai ya fi a rataya.
Anti yana wajen Anti Ummi za a haɗa.
Wa alaikum salam.
Barkan ku ba. Masha Allah, na amarya.
Eh? Amarya take. Amarya ta? Wai shi ban san da take ba.
Ba ta ga daura auren.
Ah, ba.
Kun gaishe ku.
Ma ansa.
Na wuni. Na wuni.
Masha Allah.
Masha
Ah.